بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka. Kafin mu shiga cikin maudu'i kai tsaye, na farko ina taya al'ummar musulmin duniya ga baki ɗaya da tsayawar watan Ramadana, wata mai albarka, watan Alƙur'ani, watan ibada, watan neman kusanci, watan lillinka ibadu, watan gudanar wato nisantar zunubai, watan da Allah ke buɗe ƙofofin aljanna, watan da Allah yake rufe ƙofofin wuta, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗaure. Hakika wannan wata mai al'urma ne, muna kira ga al'ummar musulmi su kula da al'urmashi. Babbar al'ummar da za a kula a wannan wata, na farko, a nisanci zunubi, a nisanci zunubi kowane iri. Babban a darasi da ke cikin watan Ramadana akwai nisantar zunubi. Alqur'ani da yake ce mana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Malaman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa la'allakum tattaqun ay tattaqun al-ma'asi, dan ku guji zunubai. An rubuta muku watan Ramadana ku yi azumi a cikin shi, ya zama farilla, dan a dalili shine ku nisanci zunubai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin da mallam ya da qawla zura shahadatu zur fa laysa lillahi hajatun an yada amahu ko an yada amahu wa sharabahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da bai bar ƙarya ba, bai bar shaidar zur ba a watan Ramadana, to Allah baya da buƙata ya daina ci ya daina sha, ba bukatan wannan, wato kaman baya da azumi kenan. Saboda haka mu kiyaye dukkan ayyuka na zunubi. Abu na gaba, mu kula da ayyukan lada. Ayyukan lada a cikin watan Ramadana mun sani ana lullunka su, saboda haka mu kula da farillanmu kuma mu ta ƙari da nawafilul khair. Mu sani a cikin shi akwai wani wuni ɗaya ko wani dare ɗaya mai albarka wanda Alƙur'ani yake tabbatar mana, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatar mana yin ibada a cikin wannan dare din, darajar wannan daren yafi shekara 83 da wata 4 da wani abu a cikin shekarun da babu wannan dare din, wato Lailatul Qadri yafi darajar alf shahar, wato wata ƙwarai da gaske. Darasi na uku shine a tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi. Wato hikima a cikin ibadar Ramadana, akwai wasu mutane Allah ya halicce su ba su san sharrin yunwa ba, ba su san sharrin kishin ruwa ba, ba su sani ba, ba su sani ba. Akwai kuma wasu mutane wanda su kuma sun riga sun saba da ita, amma ba dan suna santa ba suka saba, dan dole ne, haka Allah ya halitta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne daman ya ba wasu wadata dan su gode wa Allah su taimaka wa na ƙasa, ya ba wasu kuma talauci dan su yi haƙuri su samu ladan haƙuri. To Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi haka sai ya kawo mana watan azumi. Me hikima a cikin watan azumi? Watan azumi ɗin nan idan da babu shi, akwai mutumin da har abada bai san illar yunwa ba, bai sani ba, balle ya taimaka mai jin yunwa, bai sani ba. To idan ku ya zama haka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ga wani wata wanda ko kana da shi karkaci kar ka sha, ka wuni baka ci ka sha ba. Dan me? Dan ka ji wanda ba shi ya yake ji. Idan kai wata guda ka ji azabar yunwa, ka ji yanda ake yi in an rasa abinci, ka ji da kanka, sai ce to ka taimakawa wanda ba shi da shi. Shi ya sanya ibada ta farko da ran da aka ga watan Shawwal, ibada ta farko take haihuwa mutum shine zakkar da kai, ka ɗauki abinci ka baya. Ma'anan shi, ashe talakan nan haka yake ji, ashe talakan nan haka yake ji, to gashi ni ma ya kamata in baka. Wannan abun yana motsawa, yana motsawa wannan abun. A haka ashe haka talakan nan yake ji, to gashi kai ma ka je ka ci abinci. To musulunci ya koya maka ba wai yau kaɗai ba kenan, ya zama a tsawon shekaranka da ka ci ka tuno talaka. Wannan shine hikima a cikin yin azumi. Saboda haka musamman a wannan ƙarni da muke ciki Wanda annoba ta rufe duniya, wallahi akwai mutane a gidaje Allah kaɗai ya san halin da suke ciki. Akwai wanda in ya fita sai fa ya fita yake samu, kuma in ya fitan nan ma ba garanti gare shi ma na ya samu. Wato ya in ka zo ka ɗaure shi a gida kace kar ya fita? Saboda haka muna kira ga gwamnatoci, muna kira ga masu hannu da shuni, lallai lallai duk mutumin da ya sa a ɗora masa abincin buɗe baki ya tuna akwai wani yana can shi bai da shi. Da Allah in kana da shi, in ka fidda na iyalinka ka ɗan rage wani abu, ka tuna wannan mutumin. Gwamnati kuma ta kula a daidai wannan lokacin, wallahi babu laifi gwamnati ta aje kowane project don ta ciyar da 'yan ƙasa. Kowane abu, duk inda aka ce za a je a yi borehole, inda aka ce za a je a gina wani block na makaranta, inda aka ce za a je a yi wani titi, duk ana iya dakatawa a ɗauko kuɗin titin nan, a ɗauko kuɗin makarantar nan, a ɗauko kuɗin komai ɗin nan, a je a ba mutane abinci. Wato kuɗin yanzu da bai kamata gwamnati ta ɗauka ba ta yin aiki da shi bai wuce kuɗin ba da lafiya da na tsaro ba. E, kar a ɗauko kuɗin tsaro, kar a kashe project na tsaro. Duk wani project da ya zama na tsaro ne kar a soke. Duk wani project da ya zama na ba da lafiya ne kar a soke ba, banda wannan to kowane aiki ana iya dakatar da shi, a ɗauki kuɗin a ba mutane abinci. Muna kira ga gwamnatoci, wallahi su tabbata sun yi haka. In ba su yi haka ba, akwai nauyi mai yawa a kansu wanda in Allah ya tambaye su akwai haɗari a cikin amsan da za su iya bayarwa. A masu kuɗi kuma kar su ɗauka cewa sai gwamnati kawai za ta yi, a'a, kai ma ka yi. Dukkan wani mai kuɗi da ka sani a jinin shi ƴan uwan shi akwai talaka, na tabbata. A maƙotan shi gida 40 dama, gida 40 hagu, gida 40 gaba, gida 40 baya, labudda akwai talaka, na tabbata. To da zai yiwu kowane mai kuɗi ya tuna talakan da ke kusa da shi, ya tuna ɗan uwan shi talaka, wallahi da an rage wani abu, da an rage wani abu. Saboda haka dama ce wannan ga mutane wanda Allah ya ba iko a kula. Akwai mutanen da suke dakatar da zakkarsu mafi yawa sai azumi. To lallai abinda nake kira, akwai wanda ina yawan faɗa wannan a kusan dukkan muhadarori na, musamman irin wannan lokuta in ya taso, wasu mutane suna adana zakkarsu su ba malamai. Amma fa wani malamin da zaka bashi zakkar nan yana da abin da fiye da abin da zaka bashi, kuma duk da sai ka sake ɗauko zakka ka bashi. Ga wani talaka nan makocinka bashi da komai, ka hana shi. Shi ko Alqur'ani da ya ce a ba da zakka, innama sadaqatu ko innama sadaqatu lil fuqara'i, ya fara cewa wal masaki. Malamai fa ku sani ba sa cikin waɗanda za su ci zakka sai an yi tawili. In sun siffantu da talauci a ba su dan talaucin, amma dan mujarradin wane yana malam, ba wani wanda ya ce ka ɗauki zakka ka bashi dan yana malam, babu. Sai an yi biye-biye da yawa, sai an je can fi sabilillahi kusa da ƙarshe, shi ma an awwala, an awwala, an yi tawili, a ce to su ne masu aiki fi sabilillahi, sai a ce to sun shigo. Ba ina cewa ku hana malamai zakka ba, saboda kar su ce na rufe musu wata ƙofa wanda suna dogara da ita wa Allah, amma dai ni abin da nake cewa a fifita waɗanda Allah ya fara ambata tukunna. Talakawa miskinai a fifita su, talakawa miskinai a fifita su. In ya so duk malam wani da kaga dama zaka ba zakka, ni ban ce kar ka ba malam wani zakka ba, ban hana ba, amma dai ka zo ka zama a ka fara fifita waɗanda Allah ya fara ambatawa. Ina kira ga waɗanda suke da hali, waɗanda suka adana zakkarsu sai watan azumi, ga dama ta samu. Ina ganin a duniya ni dai a tarihin da nake da shi ko ban da shi da yawa tarihin, amma dai irin wannan shekarar da zai azumi a irin wannan halin, to ni zan iya cewa ni ban taɓa jin labari ba. Kuma ku sani ban sani ba ta sha bamban da babu, ba ta ne babu ba, amma ni ne ban sani ba. Ban san irin shekarar da aka yi wannan rayuwar a haka ba, aka yi azumi a haka, ban sani ba. Ta iya yiwa da akwai an taɓa yi, amma ban sani ba. Dan kar wani ce na ce babu, a ban ce babu ba, ban sani ba na ce. So da haka a kula da kyau do Allah, masu dama su taimaka waɗanda suke da buƙata, dan Allah, dan Allah a tuna a tausaya. Akwai fa wanda idan ba a taimaka mar ba ko ba a bashi ya fito ba, wallahi ba da abin da zai ci a buɗe baki, ba da abin da zai sahur. Kana so ya mutu ne? Ka ce kar ya fito, kar ya fito dan corona kar ta kashe shi. To ai wannan coronar wanda ake zato ce. Akwai corona ta hakika, ita ce yunwa, ita wannan ba zato ba ne. Duk mutumin da ka ɗaure a gida ka hana shi fito ya nema, kuma baka bashi abin da zai ci ba, shi wannan garanti akwai corona, shi garanti ke akwai corona. Saboda haka waccan corona da ake zato bata kai wannan corona da ake da garanti ba. In kana da wani mataki da zaka kare mutane da corona da ake zato, to ka fara ɗaukan mataki wajen kare su daga corona mai tabbas, ita ce yunwar da za su shiga ciki da su da iyalinsu. Wannan shine kiran da nake yi a matakin farko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu yi azumi lafiya, Allah ya sa mu kare lafiya, Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya sa muna daga cikin bayin da Allah zai yanta a wannan wata mai alhurma. Sannan kuma wannan annoba Allah ya yi mana ita, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A gurguje zan yi magana akan abin da malam ya yi magana akan yau cikin hadiyar da yake bamu, ko in ce kyauta ta shirya, duk da mu mun san Allah ne yake shiryarwa. Da malam yana barazana cewa shi fa shiryar yanzu yana da kamfanin ta ma, mu ma zai dan yanka mana ya miko mana wata. Mun gode. Ba mu san yadda malam zai da nususun da suke tabbatar da shirya ta Allah ba ce, ko mun daɗe da su muna gardama annabi yana shiryarwa, suna ce annabi baya shiryarwa. To ga Asadi Sunna ya buɗe wani ɗan kamfani wanda har kyautar shirya ma ke raba wasu mutane miliyoyi a duniya. Allah ya saka da alkhairi inda gaske yana da ita wannan kamfanin. In kuma baya da shiriya a hannun shi, to sai mu ce masa faqidu shay ila yutihi, wanda baya da abu zai iya ba da abin da ba shi da shi ba. So wannan dai ba shine muhallin mu ba. A yau malam ya daure zai ci gaba da karatu cikin littafin Hilali, yayi ƙoƙari, ina ga ya karanta ko layi uku ne ko huɗu, Allah ya saka, bayan sama da sati guda ba a taba ba. Kuma a yau din ma aka cike shi da wani dogon tasarifi, aka yi tasarrufu malam, aka yi tasarrufu, da ƙarshe sai aka yi kirari aka ce wanda suka ce ba mu iya ba, yanzu ku ji abin da muke ta faɗa. To amma ko ba daɗewa sai muka ji shi can ya faɗi wani kalma, yana labarin wani daga cikin tabi'ai, sai ke cewa walam yudrik illa ba'adu, ko kuwa illa ba'adu ne kamar ya ce, ko na manta ban, ya kamata ce na yi jotun, amma dai mafa'ulun bihi ne, ba'd al mutaakhirin min as-sahaba, maf'ulun bihi ne kawai sai mai rufu'a. Ban taba sanin kuma a cikin ilimin da aka karanto ba ana yi wa maf'ulun bihi rufu'a, ban taba sani ba. Ba'dul mutaakhirin min as-sahaba, duk ka gama tasariful af'alin kakkaf, kuma kai kirari ka ce ka iya, amma kuma yau ka wa maf'ulun bihi rufu'a, ban taba ji ba, ban taba ji ba. Ban san kuma ko akwai wani dan lungu na ilimi ba. Abinda yau karatun malam ya kunsa, kafin ya fara daga littafin Hilali, bayan ya gama ta'arifin mustalahat na sufaye, wato anan shine nake so in ɗauki in ja hankalin mutane, zan bayyana muku wata hakika a yau, ina zaton za ta yi amfani. Kafin ya fara sai ya ɗauko Musnad Imam Ahmad, al-Musnad na Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal bi ittifaqil ulama yana cikin salafus salih. Wannan bi ittifaqil ulama, bi ittifaqil ummatil muhammadiyya, yana cikin salafus salih, saboda yana cikin karnin nan guda uku waɗanda annabi ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum fal amsalu bil amsal. Imam Ahmad bin Hanbal yanzu raban shi da duniya shekara 1200 daidai daidai. Mu riƙa wannan. Imam Ahmad bin Hanbal sai ya ruwaito hadisi da yake magana akan wasu nau'i na waliyai da ake ce ma abdalu. Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisin daga Sayyidina Ali ibn Abi Talibin, sahabin annabi. Ya tabbata Ali ibn Abi Talibin yana cikin salaf, dan sahabi ne ma, su ne almajiran annabi Muhammadin da ake cewa mu mai da karatu a gurin su. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin salaf, su ne almajiran almajiran sahabbai wanda ake cewa mu riƙa mai da karatu a gurin su. Sai aka ce to yau za a kawo hadisin Imam Ahmad bin Hanbal, wanda wannan hadisin an bar shi za mu iya amfani da shi wajen kare hujja. Sai aka ce to ku ji wannan hadisin na Imam Ahmad bin Hanbal, akwai wani babban malamin hadisi sunan shi Ahmad Shakir, ya raunana hadisin. Jama'a kun san waye Ahmad Shakir? Ahmad Shakir, Ahmad Muhammad Shakir, dan kwanan nan, raban shi da duniya bana shekara 62 kwata kwata, mutumin Misra, shekara 62. To al'umma, abinda nake so in maida man hankalin mu akan shi shine wannan Ahmad Shakir ɗin, wanda har ya samu dama da ƙarfin da zai iya rushe maganar Imam Ahmad bin Hanbal, wanda shekara 1200 yanzu rabon shi duniya, ya samu dama da zai iya rushe maganar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu karramallahu wajahu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Wannan Ahmad Shakir ɗin dan bana shekara 62 rabon shi da duniya, irin su ne fa ake so a riƙa maida mu a gurin su. Yanzu wannan hadisin na Abdalu magana ce ke akan waliyai da maratib na waliyai, daga Ahmad bin Hanbal, ɗaya daga cikin malaman salaf, wa bil ittifaq, daga Sayyidina Ali bin Abi Talib ya rawaito, sahabin manzo Allah. Amma wai wannan nassin an miƙo shi hannun Ahmad Shakir, Ahmad Shakir ya samu bulala ya ramke shi, ya ce wai ba daidai bane. Haka kuke so mu riƙa zama? Su ne salaf ɗin. Shi yasa nake ce ya kamata su riƙa fitowa suna mutane bayanin wai su waye salaf ɗin da suke kira akan su. Sannan sai wani ya ce ai ba Ahmad Shakir kaɗai ya za'afa shi ba, ai akwai shi ai ba Arnaut. Sai ce an ƙara shi ai ba Arnaut kan bar shekarar mu huɗu rabin mu da shi ai kwata kwata ma a duniya wannan.
Ya rasu 2016. Wannan dai Shu'aibu Arnaut ɗin nan da aka ce ya yi sharhin Musulmi, ni da abin da na gani ya yi sharhin sunna na Albagawi ko to ana Addimishki, shi wannan Arnaut ɗin nan ko mutumin Dimish, mutumin Syria, bana shekara 4 rabon shi da duniya, shekara 4, amma ya samu wata gudumar da zai iya kallon hadisin da aka ruwaita daga Imam Ali, riwayar Imam Ahmad ibn Hanbal, ya sa guduma kuma ya kwamse hadisin, kuma a ce wai ya kwamse. Anya za a mana adalci? Nan na kawo labarin littafin Ashamil fi Adillatil Masail ko na Bilal Ahmad Al-Bustani, aka tada kura, ai baya salaf, baya salaf, baya cikin magabata. To wannan da ka kawo dan bar shekara 4 da mutuwa ba, da wancan da ka kawo Ahmad Muhammad Shakir dan bana shekara 62 da mutuwa fa, wanda ya mutu shekara 1958, wannan kuma ya mutu 2016. Su yanzu sun ishe mu mu zama salaf? Sai kuma ka taho ka sake samun Imamu Jalaluddin Suyudi akan littafin shi a Al-Khabar Dalu bi Wujudil Qutubi ko wayyo Allah. Idan dai har Ahmad Shakir yana da wata rawa da zai iya takawa bana shekarar shi 62, to za mu iya ɗaukar maganar Imamu Jalaluddin Suyudi wanda ya bar duniya shekara 911. Idan muka ɗauki 911 muka ɗebe ta daga cikin 1441 da muke ciki yanzu, ya tafi mana wajen shekara 530 rabonmu da Imamu Jalaluddin Suyudi a duniya, 530 rabonmu da shi. Amma shi bai isa ba ya zama hujja, sai wannan ɗan yaron na kwanan nan. In ce ɗan yaro mana akai Imamu Jalaluddin Suyudi, ya ɗan yaro ne kwanan nan. Su waɗannan 'yan yaran hudasawul ahlami ɗin nan, 'yan yaran nan su ake so mu riƙa yadda ana miƙa addinin mu hannunsu. Akramu kullah, ba za mu yadda ba. Ka ji da kyau, ka ji da kyau. In dai za ka yarda a addinin ka kai a fahimtar ka salaf shine Ahmad Shakir, salaf na bogi, salaf na bogi zai iya rushe maganar salaf na gaskiya Imamu Ali ibn Abi Talib da wanda Imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito daga gurin shi, to wallahi kuna da sauran bayani. Dole ku fito kuwa mutane bayani me kuke nufi. Ko kuma a'a, wannan Ahmad Shakir ɗin da na faɗa ba dan kwanan nan ba ne. Wace hujja gare shi? Na san da kana cewa zaka kawo littafi ya kai 50 da suka soke wannan hadisin na Abdali na Imam Ahmad bin Hanbal. Ina jiran ka duka. Abinda zan jira ka shine ka kawo min ɗaya daga cikin malaman salaf wanda ya kamata ka fito kuwa mutane bayanin su waye salaf ɗin nan, dan ka hutar da ni. Ni in na faɗa zaka zo ka zille. Ni ba na sa wata ka'ida, ina so kai zaka riƙa sa ka'ida da kanka, sai in bi ka kan ka'idar ka. Ka fito ka gaya mana su wane ne salaf, wai shin ta'arifin salaf ɗin nan daga yaushe ne za a ci wannan su ne ulama'us salaf, wannan kuma su ne ulama'ul khalaf? Muna jiran ka, muna jiran ka. So da haka ni dai a wurina ba zan taɓa yarda ba Ahmad Shakir yaron nan na kwanan nan ya zo ya samu wata gudumar shi ta bogi ya soke maganar salafawan gaske, sahabban annabi wanda kake ta gaya mana su ne almajiran annabi Muhammadu, kuma haka nan ne. A ce wai wani yaro ɗan kwanan nan wanda ya shaƙi gubar wahabiyya, ya sha ya ƙoshi dam, ya isa ya ƙaryata wanda ya ga dama, ku ɗaure mai gindi da sunan wai salaf suna ƙaryata abubuwa. Allah wadaran wannan salaf ɗin da suke ƙaryata Ahmadu bin Hanbal, suke ƙaryata Imam Ali bin Abi Talib, kuma kuna ƙarya kuna da mutane zuwa, kuna kiran mutane zuwa ga salaf. Ina jiran matsala akan nan. Wannan al'ummar musulmi, abin da nake so in kira mu akai shine, mutanen nan na sha faɗa muku suna wayo ne da hankulan mutane dan suna zaton mutane ba su yi karatu ba. Kawai an zo an kira sunan Ahmad bin Hanbal, an kira sunan Ahmad Shakir, an kira sunan Shu'aib Arnaut, shikenan an yi shiru, an ƙyale ku, an ƙi gaya muku wane ne salaf a ciki, wane ne khalaf. A nan idan har mana Ahmad ta ci karo da ta Imam Ahmad bin Hanbal, da dai gaskiya ake nufi, to ta Ahmad Shakir ce a kar ta Imam Ahmad bin Hanbal a sama, in dai da salaf ake yi. Amma in dai zaka kawo mun magana in yi hujja da Imam Ahmad bin Hanbal, kai kuma ka yi hujja da Ahmad Shakir, ka ji kunya, wallahi ka ji kunya. Wannan shine a gurguje. To kan da garkin su shine bari a ɗauko littattafan salaf ɗin nan a fara lalata muku su. Yanzu dai ya ɗora muku Musnad na Imam Ahmad akan sikeli, ya ce ya lalace da maganar wa? Da maganar Ahmad Shakir da Shu'aib Arnaut, 'yan yaran wannan ya lalata muku Musnad, kuma malamin salaf. Sannan ya ɗauko maganar Imam Jalaluddin Suyudi, ita ma ya diran mata.
To bari mu ga dagariya za ta ƙare in dai an soke magana Ahmad bin Hanbal, an soke maganar Imam Ali da maganar Ahmad Shakir, an dogara da Ahmad Shakir da Shu'aib Arnaut, an soke waɗannan. To bari mu ga ya dagar za ta ƙare, wace gaskiya ake nema? Kuma yau an ƙara fito mana a ci salaf ake kira, ana kira ne zuwa ga fahimtar salaf. Su dai salaf ɗin ga abin da suka rubuta littafan su suka wuce. Waɗannan fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawat ɗin, yanzu su ake so dole a ƙaƙaba mana su za su riƙa mana hukunci akan waɗancan salafus salih ɗin. To ba za mu yadda ba, da ilimin mu kuma da fahimtar mu, kuma babu wani walankeluwa da za ku wa mutane, babu ita, babu ita wallahi, ba wata walankeluwa da za ku mutane, da ilimin mu da hankalin mu da fahimtar mu, kuma muna tare da waɗancan. Yanzu dai a duniya ta fara fahimta a wannan karatun da kai na yau, an samu saɓani tsakanin Ahmad Shakir wanda ya kwanan shi wannan shekarar shi 62 da mutuwa, da Imam Ahmad bin Hanbal wanda shekarar shi 1200 da mutuwa. An samu saɓani. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi daga Imam Ali, Ahmad Shakir ya ce bai yadda da wannan hadisin ba. To yanzu da suka ci karo, malam, ɗauki fatawar Ahmad Shakir shikenan, wanda kwanan nan ya mutu, mu ka bar mana ta Ahmad bin Hanbal ɗin, shikenan, mu mun ɗauki salaf ɗin. Abu na gaba, sai ka kawo audio na Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda yana magana akan masail na maulidi da kuma wannan kiɗe-kiɗen. To ai daman na faɗa maka wannan magana, har na yi misali da maulidin da na halarta a bara a gidan Prof, wanda Hafiz Abdallah zo, ba wanda bai san Hafiz Abdallah yana da eji ta shi da yake yawo yana kiɗa da ita, yana yaban annabi, amma da ke a gaban manya ne bai zo da ita ba, haka nan ya zo ya waƙa shi a baki tafi. Akramakallah, wannan abin da kai yau, wannan maganganun da ka sa na Prof, ka daɗe duk wani babban malamin mu mu'tabar in za ka sa zancen shi za a ji bai ci karo da shari'a ba, kuma za a ji kiran da suke mana kenan. To yanzu dan Allah dan annabi, waɗannan shugabannin namu da irin wannan aƙidin nasu, kuma a haka za mu riƙa bari wani ya zo ya sha giyar ɓera ya riƙa cewa wasu suke koya mutane fasikanci saboda Allah? Amma da Allah libo kasa ɗinsu sai a ji alheri suke kira mutane zuwa gare shi. Abinda muke ta faɗa kenan, manyan nan namu, jagororin nan namu, kullum alkhairi suke ɗora mu akai. Amma fa wani ya fanɗare, ba za a zage su don wani ya fanɗare ba. In ko rishin iya da'awa ne, in ko rishin iya da'awa shi yake sawa masu waɗanda kake tawa da'awa su fanɗare, wal iyazu billah, walillahi masalul a'la. Da sai in ce me matsayin da'awar Annabi Nuhu? Shekarar shi 50,000 yana da'awa, mutum nawa ya samu? Me matsayin da'awar Annabi Lutu, wanda har yayi da'awar shi ya kare, matar shi ma bata bi shi ba? Allah ya zarge shi da wannan? Akramakallah, kar a riƙa irin magana irin ta jahilai cewa ai gashi yana ta faɗa musu amma sun ki ɗauka. To laifin shi ko laifin wanda ya ki ɗauka? Saboda Allah, laifin shi ko laifin wanda ya ki ɗauka? In yayi laifi tunda ya faɗa an ki ɗauka, saboda haka yayi laifi. Me da'awar, matsayin da'awar Annabi Nuhu a wurinka? Me matsayin da'awar Annabi Lut a wurinka? Annabawa ma sun zo sun kira mutane, wasu sun kibi, balle malamai. So da haka ina so in gaya ma duniya, daman wannan shine abin da na faɗa jiya, kuma yau Allah ya ƙara bayyana gaskiya ta. Ita daman gaskiya kullum haka take zama. Jiya jiyan nan na faɗa, na ce na yarda a cikin mutanen ɗariƙa akwai masu kusakurai da yawa, na yarda. Amma fa jagororin nan ba su da hannu a cikin wannan abun, hasali ma aiki suke yi ba dare ba rana don gyara abun nan. Mutane sun kiya ne, wanda ya kiya shikenan, fa man ata fa marhaban wa man tawalla fa ila ko. So da haka ba su da laifi, akramukallah, ba su da laifi, ba su da laifi. Kullun yanda ka sanya ɗin nan aikin kenan. Kana wani maganan wai a masu, kana maganar wai mu na ƙasa mu daina zazzare ido saboda ku kuna haɗe da mutane, kuna wane ne. Akramakallah, wallahi duka wannan dagar da baka zo ka jefi bari'ai ba waɗanda ba su da laifi. Mutumin nan da yanzu misali ka ji abin da ya faɗa akan yadda ake hayaniyar taron maulidin nan, yana ƙoƙarin kawo gyara. Ka ji abin da ya faɗa akan waƙa da kiɗan nan, kuma daga baya sai ka zo ka sa waƙa da kiɗa sai ka zagi irin su, ka ce waɗannan malaman su ne masu laifi. Kaga wannan baka yi adalci ba. So da aka kula, dole dan Allah a riƙa kiyayewa, a yi mana adalci. Jagororinmu a tsaye suke kullum, kuma aikin da suka ɗora mu a kai. Kuma walillahi alhamdu, al'umma insha Allah wanda yake da rabon ya fahimta zai fahimta. Malam, inda gaske gyara kuke nema, to ka ji ra'ayin Professor Ibrahim Makari radiyallahu anhu akan maganar maulidi da waƙoƙi da kiɗa, ka ji ra'ayin shi. Ku haɗu, ku haɗu, ku yi aiki tare. Kuma wannan ni ma shine fahimta ta, tunda shine fahimtar malami na Professor Ibrahim Makari, kuma shine fahimtar malamin mu wanda ka karanto a Muniyatul Muridi. Shi ko wannan mai muniya ɗin nan, malamin duka wani ɗariƙa Tijjaniya ne.
Kuma shine fahimtar Shehu Ibrahim, kamar yadda na kawo maka maganar Shehu Ibrahim a can karatuttukan baya daga cikin Rihila Kunakiriya din wannan da Fatul Malikil Gani. Shine fahimtar Shehu Ibrahim, ba su yadda da wannan waƙoƙin da kiɗa ba. Idan gaskiya kake nema, kai baka yadda da waƙa da kiɗa ba, abubuwan da ake a cikin maulidi akwai gyara, to ga abokan aiki ka samu, Maimunatul Murid, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Professor Ibrahim Makari. Ko da yake wannan duk ba sa'anninka ba ne, ni kuma da kake ganin ka ba sa'anka ba ne, to amma ni ina ganin kaman yafi dama dama ma ka saita kanka da ni, da ka ɗaga kanka zuwa ga waɗancan. Dan in ka ɗaga kanka zuwa ga waɗancan, ka ɗaga kanka zuwa ga wanda suka fi ƙarfinka, ka yi tarafu'i kenan, ka yi girman kai. Amma in ka dawo ka yi seti da ni, to nan ka yi tawadu'i kenan, man wada nafsahu rafa'ahu Allah, to sai ma ka samu ɗaukaka in ka dawo kai seti da ni saboda ka yi tawadu. Na san kafi ni ko a yanda kake ta faɗa kafi ni, na yadda. To amma in ka dawo kai seti da ni shine ka yi tawadu'i, shine sufar mu'minai. Amma in ka ce zaka ɗaga kuma zuwa ga waɗanda suka fi ka yi tarafu'i, wannan kuma sufar masu girman kai ne. So mu haɗu a yi aiki tare, amma dan Allah bari inda ya hana idan shi bacci, bai kwanta kishin gyaɗa ba, yana jin ciwon halin da al'ummar manzo Allah suke ciki, yana ta ƙoƙarin shi, kuma ka zo ka kalle su ka haɗa da shi ka zaga, wannan ba adalci ba ne. Wannan shine abin da muke kiran ka akai. Sai magana da kai akan falalar Jawahirul Ma'ani, duka ka karanta mana falalar Jawahirul Ma'ani, wanda ya ajiye shi a gidan shi kaza, amma in ji wa? In ji maki mu Taqi Dinil Hilali. In ji wa? In ji makiyin mu Taqi Dinil Hilali. So da haka wannan shaidar da Taqi Dinil Hilali ya kawo ba ita ce za mu yarda da ita ba. A daga ƙarshe yau malam halkar da ya kwara ɗaya ce, ɗayar shi da gwamnati ne suka yi. So da haka ban ga wasu maganganu ma da yawa da zan diba mu tattauna da shi akai ba, na dai ɗan yi jocin ɗin waɗannan ne. So daga ƙarshe abin da nake so in faɗa, in malam ya ba da dama zai shiga karatu cikin Alhadiyatul Hadiya, to fa ni'ima. Ina so malam ya ƙara jaddada wa mutane Taqiyuddin Hilali ɗaya ne daga cikin maƙiya ɗariƙar Tijjaniya. Ɗaya kenan. So da haka yanzu ɗariƙar Tijjaniya an kawo ta ƙara kotun Malam Musa Asadu Sunna, amma by mistake da ya ɗauko wanda zai wa ɗariƙar Tijjaniya shaida kafin ya mata hukunci, sai ya ɗauko maƙiyinta Taqiyuddin Hilali, ya ce shi ne wanda zai ba da shaida a kanta. Abinda duk ya faɗa shi alƙali Asadus Sunnah zai yanke hukunci, ko ya ɗaure ta ɗaure rai da rai, ko kuma ya sake ta. Alƙali Asadus Sunnah an kawo ƙarar ɗariƙar Tijjaniya a gaban shi, ya nemi shaida na babban maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya shine Hilali, kuma yana sauraron shaidar Hilali. Idan Hilali ya gama ba da statement akan ɗariƙar Tijjaniya, to mu kuma da muke kamar mu ne masu kare ɗariƙar Tijjaniya, ko kuma an ce mu hauragiya muke, alƙali ya nuna ba zai saurari bayanin mu ba. Alƙali ya ce mu duk ƴan hauragiya ne, ƴan lagawo ne. Wato it means alƙalin nan yanzu lauyan da ya yadda akan wannan ƙarar shine lauya maƙiyi na wanda ake tuhuma. Amma lauya mai kare wanda ake tuhuma ya ce wannan lauyoyin fa mahaukata ne, ba su da kan gado, ba su da kyan aiki. To it means duniya sai ta yanke hukunci da ƙarshe, wannan kotun adalci ta nufa a cikin wannan shari'ar, ko kuma ita kanta kotun tana da ɓangare. Sai a duba wannan. Zan mananata, Malam Musa Asadus Sunnah yau ya zauna a matsayin shi na alƙali. Ɗariƙar Tijjaniya an kawo ta kotun shi a matsayin wadda ake tuhuma. Lauyoyin da suka kawo ta ƙara su Taqiyuddin Hilali sun kawo, a lauyoyin da suka kawo ta ƙara sun kawo babban shaida akan laifinta na maƙiyi shine Taqiyuddin Hilali. Mu kuma mu ne lauyoyin da za mu kare ta, amma alƙali ya ce ba zai saurara daga mu ba saboda lagawo muke yi, wauta muke yi, hauragiya muke yi, bai yadda da aikin mu ba tukuna. Amma wancan lauyan da yake tuhuma, waɗanda masu tuhuma suka kawo shaida, shi ya yarda da shi. To in yaso sai mu ga wani hukunci za a yanke. So da haka yanzu ka sani duk abin da zaka faɗi akan ɗariƙar Tijjaniya, wancan Taqiyuddin Hilali da kake so ka kawo shaida yana cikin shaidu na neman ƙiyayya ga ɗariƙa. Mu ko mu ne shaidu waɗanda za mu bayyana gaskiyar ɗariƙa. Ya zama wajibin alƙali inda gaske ke yi ya saurara daga duka ɓangarorin biyu. To a kotun jama'a ina kira, akwai 'yan kallo. Idan alƙali ya ce ga irin shari'ar da zai yi, ku 'yan kallo sai ku sa ido. Shin tsarin shari'ar alƙali mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne? Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.